Sassaƙar turmi. Sassaƙar turame tsohuwar fasaha ce a yankin ƙasar Hausa, wadda ta daɗe ana gudanar da ita a sassa daban-daban na wannan nahiya. Sassaƙar turame tana da kayayyakin aiki da dama. Daga farko dai akwai jigon aikin, wato gatari, wanda ake saro icen da shi, a kuma fasalta turmin da shi wannan ɗin. Bayan shi akwai gizago, wanda ake gyara bayan turmin da shi. Sannan akwai guduma da ita ma ake gyaran cikin. Sannan akwai ‘yar ƙoto, wadda ita ma dai ta gyaran cikin turmin ce. Sannan akwai mahuri, wanda ake kankare cikin turmin da shi. Sassaƙar turame a matakin farko shi ne saro itacen da za a yi sassaƙar da shi, wanda kuma waɗannan itatuwa sun kasu kaso daban-daban. Itatuwan da aka yi wannan turmi da su sun haɗa da icen ɗorawa, icen kaɗanya, icen maɗaci, icen gawo, icen rimi, icen ƙirya da icen kanya.
Ina kimanin zai kai shekara 100 haka suna amfani da yin sassaƙar turmi. Tunda da iyayenmu da kakanninmu mun taso mun ga suna yi, har sun riga mu gidan gaskiya, mu ma gashi mun taso muna yi. Muna ta yin wannan aiki sassaƙar turmi. Abinda ainihin zan baka tarihinsa a kai. Wato shi wannan turmi muna sassaƙa shi domin amfanin dake-dake haka, daga kan jajjagen kayan miya, hatsi, casa, a sirfa, a daka, a casa. Idan jajjage ne na kayan miya zuwa tattasai, tumatiri haka duk ana jajjagawa a turmi domin amfanin mutane na gargajiya haka. Kamar daga farko idan amfaninsa ya tashi za a kirawo mu, mu da muke aikin turmi, za a kirawo mu, mu masassaƙa, mu zo mu sai bishiya. Idan mai gona ina buƙata a kau da ita, baya son ta, tai mar duhu a gona. Za a kirawo mu a ce mu siya. Mu muke kada ita ko mu sa inji ya yanke mana, ko inji ya yanyanka mana gunduwa gunduwa, sai mu ɗauko daga jeji mu kawo gida. Idan muka kawo gida shine za mu ci gaba da amfani da shi muna sassaƙa shi. Domin mu kuma sana'ar mu kenan, ita ta haife mu, ta haifi kuma iyayenmu, kakanninmu gaba ɗaya. To da aka ga muna wannan sana'a, idan mai gona ya buƙaci zai fidda wannan bishiya zai kira mu, mu kuma za mu iya saya mu sare ta mu sassaƙa turame, mu kai kasuwa mu saida. Masu ɗaiɗai da 'yan sari duk suna zuwa suna siya.
Ni dai idan Allah ya sa sun sassaƙa ni zan zo in saya, in gyara shi, in sa waifa in goge, in samu ruwa in fante, in goge shi yayi kyau, in tafi turmi, in tafi birni da shi, in je in sayar.
To haƙiƙa akan yi wa turmi da taɓarya turi ta hanyar amfani da waɗansu kayayyaki domin shafawa a jikin turmi da taɓarya, kamar su karan dafi da ake samowa a jikin karan dawa. Sannan a samo kanwa a haɗa da wannan karan dafi a daka a shafa wa turmi. Idan ana so a yi masa launin turin ja, idan kuma ana son turin ya yi launin ɗorawa, to haƙiƙa sai an nemo ganyen marke a kuma haɗa shi da wannan karan dafi da kanwa domin wannan launi.
Waifa sanfefa ce wacce ake goge allo da ita. Muke goge turame da su zuwa har taɓarya da sauransu. Saboda ka san akwai wanda baya son idan ya sai turmin ya ji sartse haka. To idan ka goge wannan turmi in ya taɓa ya ji santsi to zai siye shi. In mun samu ɗan karan dafi haka sai mu haɗa mu goge ya ƙara kyau. Kuma mu zo mu samu tsumma mu goge mu masa mulka. Shi ne yake wannan santsi. Shi ne kai kanka in baka gane ba ma za ka ce to kai wane irin itace ne wannan? Saboda sai mun gaya maka.
Mataki na farko muna so idan mun yanka ɗin, idan an ɗauko ta musamman za a kawo ta ainihi daga jeji za a kawo ta gida. Idan aka kawo ta gida sai a zo mu ci gaba da sarrafa ta. Shi ne da farko za mu fara shirya turmi, Idan muka fara shirya shi, mu ɓare ɓawon bishiyar ta jiki, inda ike da komaɗa sai a tashe shi a saita shi. Idan aka saita shi sai a tashe shi, sai mu ga wacce alama zai bamu, inda nan zai fidda mana, inda nan zai mole ko nan zai yi karkata, sai mu tashe shi mu saita shi. Idan muka saita shi muka ga ya bamu allowance ɗin turmi, to shine za mu saita, mu sara mai, mu tantse shi, mu gyara shi, mu saita shi. Sannan sai mu kama ƙwaƙwalar cikin, a haƙe cikin da gatari. Da gatari muke saita shi. Gatari shine abin saita shi, a ƙwaƙwale cikin. Bayan mun gama aiki da gatari, za mu iya sa gizago shi ma mu sassaƙe haka gefensa mu daɗa saita shi. Bayan mun gama aiki da gizago, za mu sa ‘yar ƙoto mu sa mu sare. Bayan wannan za mu sa guduma. Idan mun sa guduma za mu sa mahuri mu kankare cikinsa yayi kyau. Idan mun gama wannan za mu sa ainihin gizago, duk wani kaushi-kaushi na jiki mu sassaƙe shi ya sumɓul, ba wata matsala, an kammala turmi kenan. Shi kuma ainihin masu fantin nan wanda kake bayani a ɗazu, su za su saya mun kai kasuwa, sai su sassaƙa. Za su saya su zo su gyara su yi masu fanti su goge da sanfefa.
Turmi ana sassaƙa shi da kaɗanya, ana sassaƙa shi da ganji, ana sassaƙa shi da ɗorawa, ana sassaƙa shi da ɓaure, ana sassaƙa shi da kargo, ana sassaƙa shi da rimi ma. Da abubuwan dai da ake amfani da shi dai mu a nan ɓangaren.
Ba kowanne ba ne, akwai wanda ba a yi da shi. Kuka ba ta ciki, bagaruwa ba ta ciki, adu'a ba ta ciki, ba ta ciki. Daga kan wanda ake yin amfani da turmi, daga ɗorawa, rimi, darbejiya, har ceɗiya ma ana yi da ita, ƙirya, maɗaci, kaɗanya duk ana yi da su.
Itacen ma iri-iri ne, saboda za ka gani akwai kalan marke, akwai maɗaci, akwai kaɗanya, akwai ƙirya. To ƙirya ko ba ma samun ta a nan. To kalar da kake so ka iya yi masa. Shi kaman kalar da ake yi, ai akwai marke. To idan ka samu wannan marken, ka sami kanwar, ka haɗa da wannan marken, kai wannan kalar, shi ne zai zama kaman ruwan ɗorawa haka. Ka gani ko? Shi kuma wannan karan dafin, idan ka sa karan dafin ka haɗa da kanwa, shi ne in kana buƙatar ja za ka ga yayi wannan ja.
Dukkan turamen da aka sassaƙa su da itacen kaɗanya ko itacen maɗaci ko itacen ƙirya ko kanya, ba a shafa musu wannan tiri domin sun fi waɗancan sauran itatuwan duhu.
Ita wannan sassaƙa, sana'a da muke ta sassaƙa tana da nasarori da dama, wadda yake idan kai za ka samu rufin asiri. Idan kai wannan sassaƙar turmi, za ka samu rufin asiri, buƙatunka ba tare da kowa ya san abin da kake ba, wani ya san sirrinka, a'a. Za ka je ka yi buƙatunka ne ba tare da kowa ya san abin da yake tare da kai ba. Ma'ana, wane ina kaza, ina kaza, a'a, kawai sai dai a ga a sana'arka ka ɗau, ka yi wancan abu muhimmanci, ka siya, ko ka yi abu a jikinka ko a gidanka game da abinci ko sutura ko abin hawa.
Alhamdulillah, sana'ar turmi akwai rufin asiri, akwai ci gaba a wajenta. Kuma rufin asiri daga Allah ne, amma alhamdulillah muna samun ci gaba, muna ci, muna sha, muna ciyar da iyalinmu, muna shayar da su, muna tufatar da su daidai bakin gwargwado. Alhamdulillah, ko muna samun yin noma a cikinta, muna samun damar yin har kiwo ma a cikinta. Kaga alhamdulillahi mu muna ganin ci gaba a wajen wannan sana'a tamu mai albarka.
Matsalolinta ba su da yawa sosai, amma duka sana'a, kamar duka wace sana'a da ka sani, ita ma tana da 'yan matsaloli. Kama yanzu irin wannan lokacin, ice bai ya samuwa sosai, sabida an yi shuka, gona duka an yi shuka, nan kuma ba mu da daji babba. Ba duk mutum ne zai sayar ma da bishiya ka sare ma ita a cikin gona ba, sabida za ka danne mai amfaninsa, hatsi da dai sauransu ko gyaɗa ko sauransu.
To ita dama har yau da kullum duk da ɗan wata ran za ka iya samun matsala a cikinta, amma matsalar dai kam to da sauƙi, sai dai lokacin rayuwa dole a samu canji wani time.
Eh, akasi in ya zo bisa cikin haɗari, wataran za ka iya sarewa ko ka ɗan yanke, duk ana samun wannan. Abin da ya fi yankan mutum kama muhuri.
Sabida shi ne in ka janyo zai iya yankanka ko a hannu ko a jikinka haka dai. Shi ne ya fi kowanne haɗari, sabida shi ya fi kowanne kaifi ma.
Eh, matsalar ta ita ce idan kana yi, a ce kana yi yau ko da yaushe, gobe a ce ka ɗaga mata ƙafa, ita ma wannan matsalar ta ce. Ya zamana dai a ce ko da yaushe kana yi, kana yin ta sosai da sosai, shine ba za ka samu matsalar ta ba. Ita wannan sana'a muna yi da itace bishiyar ɗorawa, muna yi da rimi, muna yi da ƙirya, da maɗaci, da kaɗanya, muna har zuwa su maji, duk itatuwan ana haka ana yi da su.
Shi turmi inda yake da muhimmanci, dole sai an sarrafa wani abun a turmi za a kai injin. Yanzu daga kan hatsi, kaga za a yi inji zai casa hatsi ne, kaga ba zai casa ba, mai zangarniyarsa, dole sai an sa shi a turmi an casa shi. Ainihin to gara ma yanzu da yake zamani ana yin surfe da niƙa a injina. To amma duk da hakan mu alhamdulillahi ba abin da za mu ce, tunda dai dolen dai a hakan dai mu a sana'ar alhamdulillahi dole sai an safarta shi a turmin za a kai inji. Ko ƙuli-ƙuli ne za a daka sai an kwankwaɗa shi tukunna a kai a inji. Abin nan. Kaga hatta dakan kuka haka duk ana yi da su, surfe na masara, hatsi duk ana surfawa a ciki, ba abin da aka fasa kuma a ciki. Jajjage duk na kayan miya duka ana yi, duk ba abin da ba a yi da turmi.
Ko da ana amfani da wannan injina, shi ma turmin ana samun kamar ka ga kayan miyan nan zuwa sakwaran nan, to ba dama a yi su da inji. Masu buƙatar inji to wanda kayan miya ma ana ɗan wani kamar markaɗawa haka, amma masu buƙatar turmin nan to sai sun neme shi. Kuma ka sakwara ba damar ni ban ji ana ta da inji ba. Turmin nan namu na gargajiya dai hannu da shi ake yi.
Wannan daka a gargajiya aka san shi saboda surfen gero da na dawa. Eh, har yanzu waɗansu suna amfani da turmi, waɗansu kuma amfani da inji. Amma mu dai muna yin amfani da turmi har yanzu. Ai mazamin inji daban, mazamin turmi ma daban. Saboda wannan aiki na gargajiya ne, dole wani baya so sai an surfa, sai an daka. A surfa gero, a surfa dawa, a surfa masara ma duk ana surfawa. Ni har yanzu ni ban bar aikin turmi ba. Har yanzu surfe ko kwano nawa ne zan yi, zan surfa, zan daka. Saboda na kai na fi shekara 40 ina yi.
Tun kafin zuwan baturen ma dai wannan harka ta masu turmi ita ce sana'a ta gargajiya ana yin ta, kuma har yanzu ma dai alhamdulillahi muna nan riƙe da ita, kuma yanda muke yi muna samun yara ƙasa da mu suma suna koyar ta, wani magana in Allah da za a samu ci gaba da ita.
Mu yanzu abubuwan da za mu ce za a hanyoyin da za a bi a farfaɗo da amfanin turame, sai dai kaman sana'ar a daɗa ƙarfafa mana ita a game da hukuma ta samu ci gaba ɗaukaka, da kamar a ce ƙasashe ƙasashe haka za a samu dama ana shigar da su, to duka za a samu ci gaban ta ɗaukaka ta je gaba sosai da sosai. Tunda ba wani guri ƙasashe haka da ake shigar da turmi, mu nan kawai a Najeriya ne daga Kano dai zuwa 'yan jihohi haka shi za a ɗan ɓulla da shi, amma ba dama a fita da shi wasu ƙasashe haka na waje wanda za a ci gaba da amfani da shi. Mu kawai shine za mu ci don kwafar da ci gaban aikin turmi kenan.
Turmi shi ne abin daka tun na asali. Turmi tun ma kafin shigowar injinan zamani. Ko da yake dai shigowar injinan akwai abubuwa da dama, dole akwai buƙatar a yi amfani da turmi wajen sarrafa su.
Kawai dai ya danganta kamar mai ne na shafa masa. Yawwa, na yi masa sandpaper, na kuma shafa masa mai. Domin shi wannan mai da sandpaper za su ƙara ya smooth, jikinsa ya santsi, kuma wannan mai yana ƙara masa inganci, wanda in Allah zai ɗauki lokaci da dama bai samu wata matsala ba.
Eh, shi turmin ƙirya idan ka yi zai iya kai shekara 20. Maɗaci yana kai wani 15, kaɗanya ce za ta kai 10. Ita kuma wannan ɗorawa haka za ta iya kai 5, 6 wata. Shi kuma wannan bishiyar rimi yana yi wani shekara 3, shekara 4, shekara 2.
Wannan sana'a tamu tana da wuya, tana da wuya.
Saboda in ba kaman zuwa 'ya'yanmu ba da kuma 'ya'yan maƙota da suke ƙyahi ko tunda abu ne mai wuyar aiki, to tana da wuyar ka ga an haɗu ana faman wannan sana'a. Tana da wuyar aiki, don kafin mutum ya koye ta zai ɗan ja lokaci da yawa yana ta yin ta dai haka, ko baya samu a lokacin nan baya samu dai ma iya bashi ɗan abin da zai dinga kashewa, muna bashi yana kashewa kafin Allah ya sa ya koya. In ya riga ya koya, alhamdulillah, komai ya yi daidai, inda za a tashi a je wani gurin a je a yi abin sana'a nan a zo a samu rufin asiri su ma akan haka dai muke.
To ina kira ga ainihin 'yan uwana masara matasa wadda ike su haɗa mana kai domin wannan sana'a tamu ta ɗaukaka ta ci gaba. Kuma ina kira da kamar ɓangaren hukuma ta kyautata a cikin adalcinta, mu ma a ɗaukaka mana sana'ar nan tamu ta ci gaba domin kowa da kowa ya dawo ina ma'amala da mu domin mu samu ci gaban sana'ar nan sosai da sosai. Sabida ita ainihin sana'ar tana da 'yar matsala, ina gaya ma matsalarta yi da fasawas. Saboda idan aka samu wannan ɗaukaka, to alhamdulillahi kowa ma zai iya shigowa, kamar inna da wadda suke ganin mu muna yi ba su ba ta daraja ba, ainihin yanzu suna gani daidai gwargwadon iko asiri ina rufuwa, to sun dawo suna sha'awarta, suna zuwa ma har ana koya musu domin suna ganin romanta. Sabida shi ne abin da zan iya gaya ma a kai, sabida duka wadda mu 'ya'yan na gada ne, to kuma wannan ba su gada ɗin ba, wannan suke da su ne mana kallon shi ba wata da wani muhimmanci sana'ar. Yanzu su ne suka dawo suke sha'awar tamu, har su zo ma su zo su ce a koya musu. Za su iya siyo wannan kayan aiki, gatari, gizago, muhuri, duk da shauransu, su zo su ce a koya musu. To mu kuma da yake muna gani muna son ci gaban nata, ba ma nuna musu wani abu daban, sai su zo mu tafi tare. Shi ne abin duba a kai. To shi ne ina kira ga hukuma ta taimaka mana ta ba mu ɗauki a kan wannan sana'a tamu ta sassaƙar turmi.
Ina kiran matasa domin su ba kansu kishi, su tsaya su nemi na kansu. Domin yanzu a rayuwar nan ka tsaya ka nemi na kanka shine yafi sauƙi a rayuwarka. Ka jajirce, ka yaƙi kanka, ka tsaya ka nemi na kanka shine yafi sauƙi a rayuwarka. Kafin in za a baka ₦10, a ce kafin a baka 10 nan a ce kana da ₦20, kai kanka sai ka fi jin daɗi a rayuwarka. Mai baka ma sai ya fi jin daɗi. Ina neman matasa mu baya kanmu haɗin kai, mu tashi mu nemi na kanmu, mu nemi halaliyanmu, mu gudu da haram, mu dage komai ƙanƙantar halak, mu tabbatar a ce ta zo hannunmu.
To ina kira ga duka wasu matasa da suke nan garin da kuma suke duka wata duniya masu tashi su nema da ƙarfinsu, saboda duka sana'ar da ka riƙe Allah zai taimake ka a cikinta kuma za ka ga ci gaba. Mu wannan sana'ar ta mun samu ci gaba sosai a cikin yadda muke, saboda in ka duba mu duka cikin nan garin kowanne ina da abin yi. Za ka ga kowa Allah ya rufa ma asirinsa. Da wannan sana'a za ka samu ka ci ka taimaka 'yan uwanka. In kana karatu ma ka yi karatu a cikinta. Na haka mun gode wa Allah duka wannan sana'a, kuma ina kiran duka wani matahi ya tashi ya nemi na kansa. Kuma wannan sana'a duka inda muka shiga muna alfahari da ita.
Sassaƙar turmi tana da fa'ida ta fuskar riƙo da al'ada wadda mutanen ƙasar Hausa na can baya suka samar, kuma ta zamo abin alfahari ga mutanen yau, wanda wasu da yawa gadonta suka yi, waɗansu kuma shiga suka yi domin dogaro da kai, wanda hakan yana da tasiri sosai a rayuwar matasa, domin matasa da suke sana'a suna tsare mutuncinsu kuma suna iya ƙoƙarinsu don samun dawwammamen zaman lafiya.